Shi da shi min gairi taharif, ba tare da taharif ba. Taharif shine tawili, dan tawili a wurin mutaakhirun hakikanin sa shine taharif, rikida a rikida hadisi a yadda yake ba. Wala ta'til, ba tare da kore sifar ba daga Allah. Wala takyif, ba tare da bayanin kaifiya ba. Wala tamthil, ba tare da kamanta Allah da wani ba. Wato kaga wannan aqida ta salaf kenan. Fattabaqa salafu ala anna al-kayfa ghayru ma'lum, wa kadhalika at-tamthil manfiyun bin nass wal ijma' ma'a dalalati al-aqli ala nafihi wa nafyi at-takyif wa nafyi at-takyif idh kunhu al-bari ghayru ma'lum lil bashar. Shikenan ko? To a taƙaice ya yan uwa, wannan shine sharhi na waɗannan abiyat 15 wanda nake ganin duk mai himma cikin ɗaliban ilimi daga zahar bayan mutum ya ci abinci da ya dukufa kila zuwa la'asar zai haddace su, saboda salisa salisa ba su da wahalan karatu, sauƙi gare matuƙa wajen karatu. Don haka haddace su ba zai zama wani abu mai wahala ba ga waɗanda Ubangiji ta'ala ya ba su himma da ƙwazo. Haka ne ko? Allah shi taimaka mana. To yanzu sai mu ansa abin da ya sauƙaƙa kenan na tambayoyi da suke da alaƙa. Ko in sake karanta mana su gaba ɗaya. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu, حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل، وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو القديم المنزل، وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول، وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها، فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدأت فما عليك مؤول. Haka wato salisa tana da sauƙi ƙwarai da gaske. Wai ina ziga ku dan ku haddace, ba ƙaramin alkhairi ba ne kan mutum ya haddace wannan. Kuma gaskiya duk wanda yake son ya haddace to kare bari rana ta faɗi bai haddace ba. Eh, kada ya bari rana wana la yusalli anna ahadukum illa fi bani Qurayza.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, daga cikin tambayoyin da aka wani zamani cewa yana da alaƙa da wannan da suka ce shine magana abin da shafi magana sahabbai da Ahlul Baiti. Shine wani yake so ya san ingancin wani hadisi da aka ce yana cikin Muwatta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan Ahlul Baiti, ya masa addu'a albarka, wai Abubakar radiyallahu anhu sai ce yana so ya sashi a ciki, sai ce ba zai sashi a ciki ba saboda bai san abin da zai yi ba da baya, ko kuma an ce wannan magana cikin Muwatta shine wani yake tambaya.
Hadisin yana cikin Muwatta, kuma yan Shi'a suna ta garkuwa da shi a inda suke ganin sun raina hankalin mai sauraron su, amma a inda suke za su girmama hankalin mai sauraron su ba ma za su kawo wannan hadisin ba, domin hadisi ne da manzon Allah ya yi amfani da ire-irensa don ya sa sahabbai kar su rudu da kansu. Ya san matsayin Abubakar, kuma da kansa yake Abubakarin fil janna. Amma lokacin da Abubakar ya yi masa tambaya fi ma'arzu a wannan fagen magana din, sai ya ce masa ban san abin da za a cika da kai ba. Ai kamar shi ne da kansa annabi yake cewa gani manzon Allah ne amma ban san da mai Allah zai cika mun ba. Malamai suka ce tawazu'u ne. Gashi kuma Allah ya ce ya faɗa, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Wannan sai nuna annabi ya tabe.
Amma an yi haka dan a sa shi a gwadabe na tawazu'u da kaskantar da kai. Ina fata an fahimta. A sa shi akan tafarki na tawazu'u. Ire-iren waɗannan hadisan suna nan da yawa. Idan mutum ya kawo su ɗaiɗaikun su, sai a kawo hadisan da suka tabbatar da falala. To ko mun yi imani ba sa cin karo da juna, dan babu cin karo da juna tsakanin nassi sahihi da nassi sahihi. Wallahu a'lam.
Malam, sai wani wanda yake so ka masa bayani akan irin wani ciniki da ake na zinariya. Idan kana da zinariya ko wanda ya daɗe, sai ka kawo a auna. Idan aka auna sai a baka sabo, amma sai ka ba da cikin kuɗi. Wato naka ya daidai da nauyin wannan, amma saboda wai naka ya tsufa sai ka ƙara kuɗi, kai kuma sai a baka sabo. Shi ne kake ya halatta?
Ni da iyakacin sani na zinari da zinari, azurfa da azurfa, alkama da alkama, dabino da dabino, gishiri da gishiri, dukkansu waɗannan sai an tabbatar da abu guda biyu cikin sayar da su, jinsinsu zuwa ga jinsinsu, sai an tabbatar da abu guda biyu. Na farko almisliya, na biyu wato yadan biyadin. Haka manzo Allah ya ce az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fidda wash-sha'ir bish-sha'ir wal burr bil burr wat tamr bit tamr wal milh bil milh mislan bimithlin yadan biyadin. Fa idza ikhtalafat al-asnaf fabi'u haythu ma shi'tum. Ba zan yi sharhi ba tunda ba ta cikin tambayar da nace zan ansa.
Malam, sai wani da yake sai wani ma bayani a game da waɗanda suke cewa karatun boko da kuma aiki a ƙarƙashin hukuma ko gwamnati kafirci ne.
Musa ta zanto ta ƙarshe a cikin tambayoyin.
Malam, wani yana so ka masa bayani wani sunayen cikakken sunayen abin nan Safiya da ma'anansa da sunan Abdul Muttalib wanda aka ba wani.
Ai na riga na baku tarihi, yanzu ya kamata kuma ne tambaya me ma'anar Abdul Muttalib. Shi Al Muttalib din shine suna, ko ba haka ba? Ya je ya taho da yaro dan wansa ko dan kaninsa, jama'a suka gani sun ɗauka bawansa ne, sai suka ce me Abdul Muttalib, irin dai a ce wane bawan wane. Ina fata an fahimta. Na riga na baku wannan tarihin, ya kamata da mutum ya ji wannan tarihin ansar ta riga ta bayyana da kanta.
To sunan yake so san da Safiya da shi abun nan Shahaibu ne kwana ne sunansa, yake so ya san me ma'anarsa a cikin Hausa.
To Safiya, abin da da ake nufi da safiya wato kamar tataccen abu wanda bai haɗu da komai ba, wanda bai garwayi da wani abu ba. Lafazin safiya abin da yake nuna wa
Shi ne yake so kuma ga sabon musulunta ne, yana da matsala akan yin waɗannan abubuwa, yana so ka ƙara masa bayani.
Za ka warware wannan matsalar ne ta hanyar neman ilimi. Kar ka zauna da ilimin ka na da, da fahimtar ka irin ta da. Dole ka rinka neman ilimin addini, za ka yi ta samun wayewa. Duk musulmi wajibi ne a kansa ya nemi ilimin addinin musulunci, kuma ya nemi ilimi ta hanyoyin da suka dace. Shine neman ilimi wurin mutumin da akwai ilimin tattare da shi kuma akwai alamun tsoron Allah tattare da shi. Duk mutumin da yake da ilimi ko mun yawan sa in baya da tsoron Allah to ba zai faɗa maka gaskiya ba, kuma zai iya ɗora ka akan rudu. Duk mutumin da yake da tsoron Allah kuma baya da ilimi to kaga shi ma ba zai iya faɗa ma gaskiya ba, zai je ɗora ka kan jahilcin sai mayar da shi addini. Da haka ana neman ilimi ne wurin mutumin da yake akwai ilimin tattare da shi, sannan kuma akwai alamun tsoron Allah, an ga haka cikin maganganunsa da ayyukansa da mu'amalarsa ta rayuwa, yana kwatanta gaskiya. Mutum ya zanto Ahlus sunna ne wanda zaka yi karatu wajensa, dan ba a neman ilimi wajen dan bid'a sai ya zurma ka. Har ma manzon Allah ya nuna yana daga cikin alamomin tashin kiyama neman ilimi wurin yan bid'a. To da haka wannan shine abin da zaka samu ka warware dukan waɗannan matsaloli ta hanyar karatu ne, ba wai Ka zauna a haka ba, dole ka rinka yin karatu. Kuma duk abin da ya daure ma kai, ka ji kana da kishirwar tambaya, karka bata lokaci ba ka yi tambaya ba, karka yi jinkirin tambaya. Lallai ka je ka yi tambaya akan kari, kuma ka samu mutumin da na ambata mai siffofin da na ambata maka a baya. Da izinin Ubangiji zaka kana samun wayewa.
Malam, wani mai tambayar na tambaya ne ko tana tambaya ne cewa idan mutum yana da mata biyu, mata ɗaya ta fi nuna sha'awa a gidansa, to yake cewa ya halarta a lokacin da yake ɗakin ta ya yi amfani da ita fiye da yadda yake yi amfani da ɗaya idan yana ɗakin ta?
Kun ga tambayoyin ku na fiqh ne. Kawo aqidar Ahlus sunna ku koma kuna tambaya akan rabon aure ko ba rabon aure ba, wace ce wace. Ya kamata ina ganin duk babu tambayar da ta shafi abin da muka tattauna akai. Ko dai kun fahimta duka ba ku buƙatar tambaya, ko ba ku fahimta ba duka. To kaga ba zai yi ba waɗannan ababen guda biyu. Dole mutum ya zanto ya fahimci wani bai fahimci wani ba, to anan tambaya take zuwa. Ko da ke dai mu mun riga mun saba yawanci idan aka ce yau ana karatu ba ruwa na da mai ake karantawa, dama abin da na fi damuwa da shi waye mai karatun. Sannan ba ruwa na shi ma wanda na damu da shi din da nake son in ji karatun sa me zai karanta. Daga gida dama zan taho da tambaya ta tun kafin ya fara magana na rubuto ta. Kaga ban fara cewa komai ba ka rubuto takarda, kai kuma baka san me zan ce ba. Kaga ya ka kamata kai mun tambaya akan me, akan abin da na ci. To ina ga ɗaliban ilimi ne kaɗai za su yi ƙoƙari su yi saiti na waɗannan al'amura. Amma mun yi tambaya akan aqida, kaga ya kamata da tambayoyin, kaga wanda ya tambaya akan batun Ahlul Bait ɗin nan da shubhar yan shi'a din can, wannan kaga tambaya ce mai ma'ana akan mahallin ta take da sauransu. To ina ganin da yana da kyau mu sabawa kanmu irin wannan. Zan baka gutsararriyar ansa ne tunda bata shafe mu ba. Wato shi saduwa da iyali baya cikin abin da aka wajabta adalci a kansa dangane da tsawon lokaci ko adadi. Dole ne kowace a rabon kwana ka sadu da ita, amma ba a cewa in wannan kayan minti 40 to wannan ita ma minti 40 ba ragi ba ƙari. In wannan ka sadu da ita a cikin dare sau biyu to dole wannan ma sau biyu ba ragi ba ƙari. Ita saduwar kawai aka wajabta lalle a nan ɗakin akwai, a nan ɗakin akwai, amma adadi ba a iyakance maka ba. Ka yi a nan sau 10, nan ka yi sau 1, ganin damar ka ne. Nan ka yi minti 40, nan ka yi minti 10, ganin damar ka ne. Don kowace mace yanayinta ne zai baka dama na adadin saduwa ko kuma daɗewa ko rashin daɗewa. Ya dangance ta wace ce ita. Ba yadda za a yi wance kuma ta zama daidai da wance. Da haka baya cikin abin da aka wajabta adalci a kansa. Fito da shi haka karara don haka ne za a fahimta, amma ba don haka ba ya kamata karin ya amfani da waɗansu lafuzza su ɓoye fatawar. Shi yasa na faɗa muku haka garau garau, ko ba haka ba?
Wanda kace haka. Wanda kace haka ta zama
Tambaya ta ƙarshe kuma irin wannan tambayar ni ba na son yi ta yinta a gaban gwauraye. Kaga dai matasa sun fi yawa a nan wurin, duk gashi kansu ba hular su. Shine tambayar ƙarshe dangane da magana akan karatun boko da aikin gwamnati. Ni ban san ku kuma Allah kuma ya jarrabe ku da wannan fitinar ba. Na ɗauka mutanen Maiduguri ne kawai Allah ya jarrabe su da wannan fitinar. Na farko dai aikin gwamnati ya halatta. Aikin gwamnati ya halatta. Na biyu, karatun boko ya halatta, in ma bai zama tilas ba, lallai halal ne. Yakan iya zama tilas a wani lokaci. Duk wanda ya ce bai halatta baya aikin gwamnati ba ya da abin da zai kare kansa da shi ta fuskar dalilai na shari'ar musulunci. Sai dai ya ɗauki waɗansu dalilai ko ba su inganta ba ko kuma sun inganta amma ya yi musu fassarar da ba ita ce hakikanin fassarar su ba. Duk wanda ya ce bai halatta ba a yi boko, to ina ganin hanyar da ake bi ana koyar da boko ce ta sa ya ba da fatawar bai halatta ba. Ita ko ilimin bokon daban, hanyar karantar da shi daban. Don haka idan za ka yi suka sai ka yi suka akan hanyar karantaswar, amma ba akan hanyar ilimin ba. Amma ka ɗauki boko a matsayin boko, shi menene ma boko, ba yare ba? A'a, ba ma yaren ba ne boko, bokon shine kimiyyar.
Idan ka karanci wannan kimiyya da turanci ya zanto turanci, in ka karance ta da yaren China kuma da yaren China, in ka karance ta da yaren Japan kuma da yaren Japan. Yadda ake kera mota a America ana yin ta a Japan. A America ana turanci da Ingila, a Japan kuma ba a turanci, ana wani yare daban. Yadda ake tape recorder a America da Ingila da Switzerland, kuma ana yin tape recorder a Thailand, ana yin ta a Japan, ana yin ta a China. Can suna amfani da wani yare, na ana amfani da wani. Wato shi ilimin kimiyyar daban, yaren da zaka karanci kimiyyar da shi kuma shi kuma daban. To duk wanda yake boko haramun ne, sai ka tambaye shi me haramun, ita kimiyyar kanta ko yaran? Idan ya ce yaran ne haramun, to kai wahala ta hausar ka. Ina nasin da ya zo ce maka kai hausar ka kuma ita ce addini, kuma turancin mai turanci, faransancin mai faransanci, tanancin mai tananci, inyamurancin mai inyamuranci shi kuma kafirci ne, waye ya faɗa maka haka? Idan ko ya ce kimiyyar ce, to kaga kenan duk mai makaneza akan titi, duk inda garejin gyaran mota, gyaran rediyo, gyaran firij yake, ko da mutum bai yi boko ba, wannan kimiyyar da ai akwai ta. To shi kuma wannan ya ce kenan duk haramun suke ci. Duk mai gyaran mota, duk mai gyaran rediyo, duk mai gyaran talabijin, duk mai gyaran agogo, duk mai makaneza wanda zai maka faci, duk haramun suke ci, dan kimiyyar ce haramun. Kaga idan mutum ya ce wannan, sai ka ce to zo, ta'al li najlis wa nuharrir mahallan niza. Zo ni da kai mu tantance a ina fagen dagar yake ni da kai, akan me muke musu. Yaran to ka kawo mun nasin da shi turanci haramun ne ayi amfani da shi, faransanci haramun ne, yahudanci haramun ne. Manzo Allah ya ba da izini ga sahabbai sun koyi yahudanci, ce ku koyi yaran su dan ba zan amince wa abin da suke rubuto mun ba. Yasa sahabbai suka koya cikin sakatarorinsa. Ɗaya daga cikin sahabban ya koyi yahudanci, zai iya rubutawa ya karanta cikin kwana 6 dan naci, tunda annabi ya ce su. To kaga wannan jahilci ne wani ya zo ce boko haramun ne, haka kawai ka ce boko haramun ne. Dole ku tambaye shi, turanci yare ne, da turanci ake karanta biology, da turanci ake karanta chemistry, ake karanta physics, ake karanta geography, ake karanta kaza. To su waɗancan ilmomin su ne haramun ko shi yaren da aka koyi wannan da su su ne haramun? Dole yayi bayani. Kuma wa ya mayar da su haramun, Allah ko manzansa, ko shi ne kawai ya ciro daga cikin aljihunsa ya bayar? Dole yawa mutane bayani. Na yadda a cikin hanyar karantar da boko, hanyar karantarwar za a samu kurakurai. Shi kanshi ilimin a cakuɗa shi da wani abu a samu kurakurai. To sai a cire wannan kuskuren a jefe shi gefe guda, sai a riƙe daidai din a yi amfani da ita. Hanyar karantar da boko a cakuɗa maza da mata baligai, wannan kuskure ne. To lokacin da ka hau mulki, na hau mulki, wani mai kishi ya hau mulki, sai ya zo ya wajabta cewa a ware maza daban mata daban. Matan su ci gaba da bokon, mazan su ci gaba da bokon. Aiki bokon dai yana nan. Yanzu menene aka samu kuskure? Hanyar me? Hanyar karantarwa. Hanyar karantarwa sai ta haramta shi. Yanzu a kasuwa ba ana mu'amala da riba ba? Tunda ana mu'amala da riba, sai wani ya zo ce ka je ka shiga kasuwa kai kasuwanci, ya zama haramun? Sai zai ce maka mai in za ka yi kasuwanci ka kauce wa mai ribar. To kuma wannan a karan kanka za ka iya kauce mata. Tsarin karatu kuma tunda ba ku da makarantu naku na musulmi naku na ku kadai, sai na gwamnati, galibi naku na ku kadai ba su da yawa, ba za su iya haɗi ɗaya dukkan wanda yake son ya yi karatu ba, ko a mataki na firamare ko karama ko babbar sakandare. To za ku kai na gwamnati kenan. To wannan kuma laifin waye? Laifin gwamnati ne ko laifin ku? Kowane coci yana da makaranta, ko kuma masallatan juma'a nawa suke da makaranta? Kowane coci yana da nazare da firamare har zuwa junior da senior secondary school, kuma zai karantar da 'ya'yansu ilimin bokon a bisa ga yadda ya dace da aqidar su. Kai me ya hana ka a masallacin ka kai da ire-iren ka ku kuma ku buɗe ku karantar da 'ya'yan musulmi a bisa ga abin da ya dace da aqidar ku ku?
Hasali ma can sai ka ya
Haka wannan ya zama shirme. Wannan waɗanda suke kawo waɗannan, ko dai ka samu mutumin da yake da kyakkyawan niyya yana fatan samun rahamar Ubangiji amma baya da ilimin addini, ko kuma ka samu mutumin da dama can shi babbar manufarsa ya kawo wani abin da zai kawo wa musulmai cikas.
Ya jefa su cikin wani rudu bayan ga kalubalen da ke gaban su. Ko wannan ko wannan, baka da na ukun wannan. Amma ka ce mutum yana da kyakkyawan ilimi gyararre da kyakkyawan niyya kuma ya zo yi wannan shirman, ba wanda zai wannan, wallahi ba wanda zai wannan. Ko dai mai kyakkyawan niyyar da baya da karatun addini mai zurfi da zai gane abubuwa, ko mutumin da dama can mummunan niyya ce da shi yana so ya kawo musulmai cikas, ya zo ya ruɗi 'ya'yan musulmai ya hana su yin abu kuma bai ba su wani abu ba a madadinsa. Ma'ana ya raba su da wancan ko bai ba su wani ba a madadinsa. Akwai wani malami a Maiduguri mai wannan aƙidar. Wani abin mamaki shine yana hana 'ya'yan musulmai su yi boko, sai Allah ya jarrabe shi, matarsa naƙuda ta kama ta kuma ya rasa yadda zai yi ya karɓi ya zama ungozoma a gida. Ya kai ta asibiti, likita arne da haihu a hannunsa shi ya karɓi jaririn, ya ga tsiraicinta ba komai a jikinta. Shi wani daga cikin wanda suke takar ai boko. Haka ya faru. To ko me aka yi kenan? Wace ka ki shiga ta ƙofa amma ka biyo ta windo. To waye mai gaskiya tsakanin wanda ya shigo ta ƙofa da wanda ya biyo ta windo? Kuma ya fi sauƙi ba wahala ka shiga ta ƙofa, amma ta windo sai ka tattare kafar wando. Kuma da an ganka za a ce ya wannan zai shiga ta nan ko zai fita ta nan gurin. Ka sa shakku a cikin zuciyar mutane. Kuma ɗaya daga cikin masu wannan maganar, lokacin da rikicin Taliban ɗin nan ya taso a Maiduguri, da rigima ta yi rigima ya tafi umara sai ya tsaya a can ya ki dawowa. Saboda ana neman sa, har a intanet an yada sunansa ana neman sa. Ni da shi muka zauna, ni da shi da waɗansu ɗaliban ilimi, duk abin da yake kafa hujja da shi muka ce ya kawo shi. Muka yi duk iya bayanin da za mu iya masa, ya ce wallahi ya gamsu 100%. Na ce to gamsar mu ni da kai a ɗaki ba za ta wadatar ba, ka je ka samu waɗanda ka ɗora akan wannan ka faɗa musu tsakaninka da Allah. Amma ya kasa yi, saboda yana jin tsoron in ya faɗa mabiyansa za su yi masa tawaye. Sai ku haɗu da shi ku yi magana ya faɗa maka wani abu, idan ya koma gefe kuma sai ya faɗi wani abu daban. To wannan kuma addini ne? Ina ga bai kamata ku matasa, Ubangiji ta'ala ba ku basira da hankali kuma ku zo ku mai da kanku dolaye gidadawa. Yanzu ba ku ganin kalubalen da ke gaban mu musulmi a nan ƙasar? Yanzu waɗanda suke babbar musifar mu fa ba wai karatun boko ce musibar mu ba, yan bokon da ba su da tarbiyyar addini irin taku ko masu yin bokon yanzu. Wanda ya bokon da shekara 30, 40 da waye, galibin su da yawa daga cikin su yan kaɗan ne suke karatun addini, da yawa ba su yi karatun addini ba, da haka ake haɗa kai da su a cuce mu. Ku kun taso mun fara jin daɗi, ku zama wakilan mu a wannan, kuma wani ya zo ya haifa muku da wani rudin ƙwaƙwalwa. Ka faɗa min yadda zaka kalli wani duk wani ɗan gwagwarmaya na duniya ku nuna mun jahili. Duk wani ɗan gwagwarmaya na duniya ka nuna mun jahili. Jahili ba abin da yake iya yi. To kai baka yi karatun addini ba, balanta ka karantar da mutane Qur'ani da hadisi, ko baka yi boko balanta ka zama wani gogaggen injiniya, gogaggen likita, gogaggen masanin tattalin arziki, gogaggen educationist, gogaggen kaza kaza a fagen rayuwa ka taimaka al'umma. To me amfanin ka kai? Baka ga danga, baka ga dangi. Me amfanin ka? Duk waɗanda kake ji ƴan gwagwarmaya sai da suka karantu. Usama bin Laden injiniya ne, ba karatun addini ne ba. Ayman Zawahiri medical doctor ne, ba karatun addini ne ba. Abu Mus'ab Zarqawi ɗin nan da kwanan nan America take ganin ta yi nasarar da bata taba cin ta ba a tunda aka shigo shekara ta 3000 ɗin nan. Ba karatun addini ne ba, ba malamin addini ba ne ba. Duk yawancin su matasa ne masu kishin addini suka tsaya suka karanci bokon, suka san duniyar bature, suke mayar masa da makirci da hanya irin tashi. Saboda duk abin da bature ya kera za su iya sarrafa shi, shi ya kera su za su sarrafa shi, kuma suka zo za su kwakwance na baturen kuma su yi nasu daban wanda shi ko baturen baya iya ganewa. Meye matsalar Amerika a Iraki? Ana kai mata hari bata san suwa ke kai mata hari ba, ana yakarta da makamin da bata sanya aka kera shi ba. Shine fa matsalar Amerika a Iraki. Waɗanda suke gwagwarmayan nan suka hana Amerika sakat, Duk sun tsaya sun yi wannan karatun da ku yau wani ya zo yana zuga ku yana ce muku kafirci ne. Kuma da zai ce aikin gwamnati kafirci ne, shi kuma yana da mota kuma zai plate number. A gidansa ya je ya kera number da yake so ya rubuta ko a wurin gwamnati ya karɓa? A gidansa ya yanki inshora ko a wurin gwamnati? Idan zai canza takardu kuma a wurin wa? A wurin gwamnati. Kuma yana da passport zai tafiya zuwa ƙasar waje. Shi ko passport din qala Allahu qala Rasulullahi ne da bismillah aka buɗe passport din, ko ismullahi al-azam ne a jiki, ko Federal Republic of Nigeria da daji da dawaki sun yi haka. Wa ya bashi? Ba hukumar jami'an kwastam ba? Yadda da ita yasa ya karɓa ko rashin yadda da ita? Idan da ya ɗauka aikin banza ne sai ce ai ni ban yarda da gwamnati ba, aikin kwastam ma aikin banza ne, da haka duk takardar da za ta baka banza ce, dan banza ba ta haihuwa sai banza, da haka ba ruwana da haka, zan shiga a haka. Saudiya ƙasar musulmi ce, da an tambaye ni zan yi kalmar shahada, ina passport in ce ashhadu an la ilaha illallah, ina visa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai da gwamnati ta bashi passport, sai da ya je gwamnatoci suka bashi visa, sai da ya je bilayi a airport ɗin immigration ya buga masa cewa ya shiga, in ya shigo kuma a buga masa cewa ya shigo, kuma ya kai matarsa asibitin gwamnati, kuma ya yanki inshora a wajen gwamnati, kuma ya hau titin da gwamnati ta yi, da kuɗin ribar, da kuɗin harajin brewery, da kuɗin fetur, duk a takuɗe da juna aka yi tituna, kuma yake shan ruwan famfo, kuma yake amfani da wutar lantarki don na gwamnati. Kaga ya ki shiga gwamnati ta ƙofa, amma ya shigo ta me? Ta window. Ina ga ya kamata mu fahimci abu yadda yake. Ya ƴan uwa musulmi, tsari da ake gudanar da mulki a ƙasar mu, ko tsarin mulkin soja, ko tsari na demokuraɗiyya, dukkaninsu baƙin tsari ne, musulunci bai san da su ba. Tsari da musulunci da shi shine tsari na khilafa, khilafa ta annabta. Tsarin da bayan ya bar duniya aka yi ta ƙoƙarin farfaɗo da shi, Shehu Usmanu ya kafa shi, ya yalwata shi a ƙasar Hausa, duk sarakuna suka karɓa, turawan mulkin mallaka suka zo suka murƙushe shi, suka dasa mana sharrin da ya zuwa yanzu ba mu gama fahimtar sharrin da suka dasa mana ba. Aikin mu mu gano sharrin, sannan mu san yadda za mu yafice sharrin daga jikinmu, sai muka tsaya mana wannan rigimar. In musulmi yau suka ce sun ƙi yin aikin gwamnati, sai a fasa gwamnati? Ba za a fasa gwamnati ba. To, tsakanin ka shiga cikin tsarin ka tsarewa musulmi wani sharri da zai same su, da ka ƙyale sharrin ya same su. Tsakanin ka shiga cikin tsarin ka kawo wani gyara ko da 2 cikin 100, 3 cikin 100, 5 cikin 100, da kuma ka ƙyale barna ta faru 100%, wanne ne ya fi dacewa da shari'a da lafiyayyen hankali? Shiga ka hana barna, shiga ka kai ka yi ƙoƙarin kawo mai gyara. Ni na san lokacin da shi wannan mai da'awar ya tattara waɗansu daga cikin ɗalibansa suka je wajen gwamnan Zamfara akan ya kawo shari'ar musulunci, suka jaddada mubaya'a da nuna goyon baya da yadda. Shi kuma gwamnan Zamfara takobi ya zare yayi jihadi ko ta hanyar demokarasi ya biyo? Da me ya kafa hujja wajen yin shari'ar musulunci? Da ayoyin Alkur'ani ko da ɓangarori na constitution ɗin Najeriya da ya ba shi dama? To abin da yayi, yayi daidai ko yayi kuskure? Yayi imani ko yayi kafirci? Kaga duk wannan abin tambaya ne. Duk wannan abin tambaya ne. Gwamnan Zamfara bai kawo shari'ar musulunci 100% ba, amma ya kawo wani gyara. Gwamnonin da duk suka ce za su yi shari'ar musulunci ko a Bauchi ko a Kano ba su kawo shari'ar musulunci 100% ba, amma sun yi wani gyaran da ya ɗara mai ake ciki a baya. Sannan kuma su kansu galibinsu ba su karanci shari'ar musulunci ba ma suka san menene ita. Suna faɗa da abin da ba su fahimta ba.
Sannan malamai da ya kamata su wayar da kansu su nuna musu dare da rana, wani lokaci son zuciya ya shiga, wani ya faɗa musu, wani kuma ya zo ya rushe. Amma tare da haka an samu waɗansu gyare-gyaren da sun fi a ce babu abin. Duk tsiyarka ba za ka ce ba da a bar maka gwamnan Zamfara, jihar Zamfara, da kuma je a kawo gwamnan jihar Taraba a kai shi Zamfara, hukuncin daɗe ne. Ƙarya kake ka faɗa haka, in kai faɗa ka zama cikakken azzalimi, kuma ka saba Qur'ani, ka saba hadisi. Dan za a ce afa man kana mu'minan kaman kana fasikan, zaka ce me? La yastawun. Kai ma ka san idan ka ce duk ɗaya ne, kuma ka san me ka faɗa kenan, ma'ana ka ƙaryata aya ta Alqur'ani. Mutum zai iya kawo gyara idan ya shiga ciki. Gyara baya zuwa rana ɗaya, barna ce take zuwa rana ɗaya. Gyara na buƙatar mataimaka, kuma mataimakan ka lokacin za ka yi gyara sun fi zama kaɗan, amma lokacin za ka yi barna kakan samu mataimaka masu yawan gaske. Yanzu da ka zo ka tsare nan bakin titin nan, ko ka tsaya daga can ƙofar Nasarawa, ko ka je can ƙofar Wunti, ka ce da Allah jama'a ku zo, ina son za mu gina ban ɗaki a masallaci, gashi can ga bulo, da Allah don mai mashin ka tsayar da shi, ce da Allah zo mu je ka taya ni, ban ɗaki za mu gina a masallaci. Cikin mutum 10 da zaka tare, nawa za su taimake ka? In ka ci sa'a ɗaya, in rashin sa'a ko ɗaya. Amma da ka zo ka raraka ihu ka ce mu je mu ƙona wannan multipurpose ɗin tunda an ƙi yin kaza, an ƙi yin kaza, za ka samu me? Magoya baya. Lokacin da za ka yi sharri mutane na goyon bayan ka, amma in za ka yi alkhairi fa, annabin Allah mutanensa yake cewa, yake kai kuka, yake cewa law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, ina ma ina da ƙarfin fuskantar ku ni kadai, ko kuma ina da wani gungu na mutane da za su taimake ni mu yaƙe ku, saboda shi kadai ba zai iya ba, ni kadai ba zan iya kawo shari'a musulunci ba, kai kadai ba za ka iya kawo ba, mataimakan mu cikin musulmi ba su ma fahimce ta ba. Menene aikin mu yanzu? Mu wayar da kansu ta fuskar da'awa da wa'azi su fahimta, ko mu sa ma waɗanda suke ciki su fita, mu ma mu fita? Meye wanda yake shine daidai a cikin addini? Duk kishin ka ba kai manzon Allah ba, amma yayi shekara 13 yana zaune a Makka, zai je ya dawafi ga ɗakin Ka'aba, awwalu baitin wudi'a lin-nas. Zai je wurin yayi sallah a cikin ɗakin Ka'aba ɗin, gashi cike da gumaka da drawing da hotuna na waɗansu mutane, gunki 360 adadin kwanakin shekara su ne adadin gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba. Manzon Allah yana kallon su, dan yana son su ya ƙyale su, dan sun fi ƙarfin shi a lokacin. Yana kallon su, ya je ya dawafi ya tafi ya bar su, ya je ya sallah ya tafi ya bar su, ya dawafi ya tafi ya bar su. Aka yi shekara 13 farko cikin musulunci a haka. Ya tafi Madina, ya je ya kafa daular musulunci. Aka zo aka yi yaƙin Badar, aka yi Uhud, aka yi Ahzab. Daga Ahzab ne kaga Badar haɗuwa aka yi akan hanya dai, kafirai suna kusa da Madina, dan Badar kilomita 70 ko na abu tsakaninta da Madina. Uhud kafirai suka zo har Madina, Ahzab su suka zo har Madina. Daga lokacin da suka tafi, manzo Allah ce daga yau sun daina kawo mana hari, sai dai mu mu kai musu hari. Kuma haka aka yi. Yace sun daina kawo mana hari, sai dai mu mu kai hari. A shekara ta 5 aka yi wannan, a shekara ta 6 ya shirya ya tafi Umara, suka tsare shi suka hana shi shiga. Zai shiga da yaƙi ba a yi masa izini ba, ya dawo gida. A shekara ta 8 aka je aka yi fatahu Makka, aka buɗe Makka. Kaga ga shekara 13 farko, ga shekara 8, shekara nawa kenan? 21. Musuluncin kuma a lokacin annabin shekara nawa aka yi gaba ɗaya? 23. To shekara 21 ta musuluncin gumakan nan suna cikin ɗakin Ka'aba, ga Qur'ani na sauka, ga kalmar shahada, ga yaƙi, ga jihadi, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Annabi da rai. Sai a shekara ta 8 lokacin da aka shiga Makkan ƙarfi yayi ƙarfi, sannan manzo Allah je da sanda ya rinka tore kan suna cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Aka karere su, aka fitar da su a waje. Yasa Ali bin Abi Talib ya cewa shiga ciki, kar ka bar wani hoto sai ka bice shi, kar ka bar wani gunki sai ka sare shi. A karere su a fito da su waje. A lokacin yayi ƙarfin da zai iya. Kai yanzu kana son kai wannan, baka da Abubakar, baka da Umar, baka da Usman, baka da Ali, kai kuma ba annabi ba ne.
Kai ɗin kanka amanarka da gaskiyarka da tsoron Allahnka bai bayyana ba, ko a kanka ko a makwabtanka ko a kowane ɗan'uwanka, ba wanda ya ji ƙanshin mu'amalarka cewa ka tsara sauran mutanen ka kirki. Ba wanda ya ga wannan irin yadda aka ji na Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran zaratan da suka ɗaukaka musulunci gaba. In manzon Allah ya yi shekara 23 yana wa'azi kafin ya tsiyar da wannan addini, to kai kuma shekara nawa kai kana wa'azi? Shi ya shekara 23 na wa'azi, kai kuma kai shekara nawa har ka yanke wa mutane hanzari, ka kafirta duk mai boko, ka kafirta duk mai aikin gwamnati. Manzo Allah yana ganin gumaka cikin ɗakin Ka'aba, ya san lokacin rushe su bai yi ba, dole ya hakura da lokacin ya kuma aka rushe. To kai kana son kai gaggawa, kai ba ilimi wadatacce ba na addini, ba wayewar kai wata wadatacciya ba, tsukukun garin ka kawai ka sani. Gwagwarmaya nawa ka karanta a tarihi waɗanda suka gwagwarmaya? Gwagwarmaya Hassan al-Banna, wace shekara ya fara, wace shekara ya mutu? Sayyid Qutb, wace shekara fara, wace shekara ya mutu? Harbu Tahrir da aka yi a Jazair, wato Algeria, baladu miliyon shahid, garin da kafin su sami yanci daga hannun Turawan Faransa sai da suka yi hasarar mutum miliyan 1 wanda duk sun yi shahada wannan a gwagwarmaya. Me ka karanta a tarihin su, me ka sani? Abdulsalam bin Badis wace gwagwarmaya yi, me ka karanta a ciki, wani darasi zaka ɗauka? Mahadi a Sudan da ya kori turawan mulkin mallaka sai da suka gudu da kafarsu. Me ka sani game da tarihin sa, wace gwagwarmaya yi, wani irin mataki ya ɗauka makamancin sa kai da ka ɗauka a nan, me kai? Shehu Usman bin Fodio da ya zo kusa, menene ka sani mana tarihin sa in ban da sunan? Adadin yaƙoƙi nawa yayi, wanne ya je da kansa, wanne ya tura wakilci? Wanda ga ka'ida bayan ka karanta Badar da Uhud da Ahzab da waɗancan duk ka samu wannan guzurin na lokacin annabta, ka karanta tarihin buɗe Rum da buɗe Farisa, dan babu darasi irin buɗe ƙasar Farisa lokacin Umar ɗan Khattab, ba ƙaramin darasi ba ne ba. Me ka fahimta a cikin wannan? Gwagwarmayar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Tatar wanda suka zo suka rushe daular musulunci a Baghdad a karni na 5, me ka karanta a ciki? Sannan wani sanadi kake da shi yanzu? To kaga duk waɗannan ababai ne da ya kamata mu kalle su da idan basira, ba da tunani irin namu ba na ƙarancin shekaru. Innal umura idza al ahdathu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'dha al khalala. Duk abin da samari za su yi uwa da makarbiya su wuce gaba, banda masu nisan shekaru da masu hangen nesa, to sai an samu cikas a cikin sa. Don saurayi abin da ke cutar da shi qillatu tajriba, ƙarancin experience, ƙarancin hangen nesa, ƙarancin ilimi mai faɗi. Amma yana da ƙarfin hali, yana da ƙwazo, yana da himma, ya yadda in an ce a mutu gobe ya ce a zo a mutu yau, gobe yayi latti. To amma wannan ba shine manufar musulunci ba don mu mutu. Manufar musulunci wa yattakhidha minkum shuhada, waɗansu ne za su yi shahada don sauran su tsayar da musulunci don a ban kasa. Ba matsayi ba manufar musulunci ba ne mu mutu mu duka. Shi yasa wanda suka fi kowa matsayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, ba wanda ya mutu a fagen yaki. Dan manufar shine a ci nasara a kafa musulunci, ya zama darasi ga wanda zai gan shi daga nesa ko kusa. Saboda haka ina gani ya kamata ku ji tsoron Allah cikin addinin ku, ku ji tsoron Allah cikin addinin ku, ku ji tsoron Allah cikin addinin ku. Ku sani cewa addini ba a yin sa da tunani kawai, dole sai da karatu, sai da ilimi. Ku sani cewa lokacin da kuka ce haka, to me kuke so ku cimma daga nan zuwa shekara mai zuwa, daga nan zuwa shekara 3, wace khutba, wani plan kuke da shi a ƙasa? Kuma wannan plan din daga ina kuka tsotso shi? Daga aya ta Alkur'ani ko hadisin manzon Allah, ko daga san zuciyar ku da san zuciyar wani wanda ya sa ku a zaure, daga ku sai shi ya rada muku shi? Duk ya kamata ku kalli wannan. Ana da buƙatar wanda za su yi karatun zamani tare da tarbiyyar addini, tare da kishin addinin musulunci, dan su maye gurbin wanda ake da su yanzu, wanda sun yi karatun zamanin ba su da kishin addini. Inda ɗaya daga cikin ku ne ƙarfin imaninsa da yadda yake son gaskiya yanzu ya zanto shine gwamna a garinsa ko shugaban karamar hukuma a garinsa, da canjin da za mu samu a sandiyarsa ba kankane ba ne, musamman da wanda muka samu a yanzu ne.
To wannan tazarar da za ku kai shine aka ki. Kuma yanzu akwai wata hanya guda ɗaya da Turawa suke bi wajen yakar mu. Sun karkasa mu kashi kashi, kuma za su shiga cikin mu. Ko da Zarkawi da aka kashe fa, kar ku taba ɗauka America ce ta kamo bakin zaren yadda aka kashe shi. Da yan cikinsa waɗanda suke tare da shi aka saye waɗansu suka tona asirin ina yake. To da ɗan gari kan ci gari. Ni abin da na yi imani da shi cikin wannan masu da'awar na cewa ba boko, babu karatun boko, babu shiga aikin gwamnati, ni abin da na yadda da shi, na gamsu da shi a iyakacin bincike na da gwagwarmayar da na yi, akwai waɗanda dan Allah suke tsakaninsu da Allah, iyakacin fahimta su kenan. Wannan su ne mabiya na ƙasa, samari da ake ja. Akwai waɗanda suna da haɗin kai da waɗansu abokanan adawar mu don su kawo cikas a inda muke, mu shagaltu da kawunan mu da kanmu. Ɗaya daga cikinsu ya zo ya faɗa mu cewa ai duk malamai malaman gwamnati ne, suna kare gwamnati. Na ce jamil jiddan. Shi malam wani da kake magana yana da mata 3 zuwa 4, yana da yara adadi kaza, yakan ɗauko almajirai ya ajiye a gidansa. To shi kuma baya aikin gwamnati ko baya da rumfa a kasuwa, to shi kuma waye yake bashi kuɗi? Shi ko ba kanan na nawa Maryamu ballantana idan mun ce anna laka haza, ya ce me huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Shi kuma ya maka bayani, shi kuma daga ina ne? Akwai ababen da lokacin faɗar su bai ba, amma lokacin zai nan gaba. Zaka ba mutum uzuri iyakacin lokacin da kake sa ran ya shiryu, dan manufar da'awa shi ita ce kowa ya shiryu. Amma daga lokacin da sharrin mutum zai rinjaye akan alkhairin sa, to kuma lokacin nan ko me ya kamata ka faɗa wanda ka sani dole zaka faɗa. Amma wallahi ni ba ni da shakka akan cewa yara da dama da matasa da ake ja, iyakacin yin su suna yi dan Allah, ba dan su ci mutuncin wani ba, su haka suka fahimta ko haka aka faɗa musu. Amma da yawa daga cikin su waɗanda suke jan su ɗin suna da waɗansu munanan manufofi a ƙarƙashin ƙasa. Kuma akwai jami'an tsaro da suke tare da su waɗanda ba namu ba. Dan kun san America tana son ta halattawa kanta huruminku, to sai ta kirkiro waɗansu abokanan adawa a cikin ku na gangan wanda babu su, sai kuma ta koɗa su ta fuskar tattalin arzikin, ta fuskar kafofin yaɗa labarai. To ta halattawa kanta naman ku da jinin ku da hurumin ku da komai da komai ɗinku. Wannan na ɗaya daga cikin siyasar su, ƙirƙiro abin da babu shi, ƙago shi a ƙarƙashin ƙasa, a sa waɗansu a ba su leburancin su je su yi wannan. To saboda haka sai an yi hattara sosai da sosai. Kila abin da zan iya faɗa kenan yanzu, tun daga shi har 1:20 da tun lokacin sallah ya riga ya yi, kuma za ku so in dan huta kuma kafin idan an jima kenan. Abinda muka faɗa na daidai Allah sami tarayya akan lada. Me kake so mu ce ne mala? Alaikum salam. Na'am. Sarka da wannan sharuɗa guda biyu, al-ikhlas wal mutaba'a, wanda sune sharuɗin karɓan aiki. Wani aiki ake nufi haka? Al-ibadat ko al-mu'amalat ko duka biyun? A'a, ya baka bani ansa ba. Kar ka bani labari, ansa na tambaye ka. Na yadda ni da kai ba mu da saɓani da juna ni da kai akan cewa ikhlasi da mutaba'a shine sharadin karɓar aiki. Ni ma na yadda da wannan, akan haka nake kira, akan haka nake fatan in mutu. Duk aikin da babu ikhlasi ba mutaba'a a cikin, Ubangiji ta'ala ba zai karɓa ba. Amma wannan ana magana akan al-ibadat ko ana magana akan al-mu'amalat ko duka biyun? Kan al-ibadat. Jamil jiddan, mun riga mun gama da wannan. Ni ma na yadda kan al-mutaba'at ake magana, kan ibadat ake magana ba mu'amalat ba. To sai mai faɗa abin nabi da kake so ka tambaya. Mulkin soja da dukkan wani tsarin mulkin da ba Allah ne ya saukar da shi ba, ba musulunci ba ne ba. Mun tattauna da shi. Kun taɓa cewa yara ba boko ba ne haramun, hanyar ce haramun? Kun taɓa faɗa musu haka? Abinda kuke cewa boko kafirci ne, boko haramun ne.
Kai kana maganar kaset, ni ka tambaye shi yayi karatu a wajena ko bai ba? Ya ina maka maganar zahiri mun tattauna da mutum, kai kuma kana maganar kaset. Mun tattauna ko mu tattauna ba? Ka gani ai bai kamata ba ina maka magana kana ana cewa ga inda ga maciji, kana cewa ga inda ya bi. Abin da nake so ka gane, abin da nake so ka gane kuma sauran jama'a su gane, shi asalin mulki na demokarasi da asalin mulki, dukkan wani mulki, kar ka sai demokuraɗiyya ka kai, dukkan wani mulki wanda ba na tsarin annabta ba, wannan mulki ne wanda ya ci karo da addinin musulunci, ya saba addinin musulunci. Ya rage na gyara shi, ya za ka gyara shi? Aiki ne na kai kaɗai ko na ku duka? Yanzu misali, sai mutum ya rayu a Najeriya har ya mutu ba a yi dokar musulunci ba, amma ya mutu da imani, ya mutu da aƙida, ya mutu da tauhidi, zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? Amma ya mutu kuma a ƙasar da ba ta aiki da shari'ar Allah, tare da haka zai shiga aljanna inda ya mutu da imani, ya mutu da aƙida, duk da ƙasar da yake ciki ba a aiki da dokar Allah. Madalla, saboda ya kawo dokar ba aikinsa ba ne da shi kadai, aiki ne namu na mu duka. To abin da su matasan ba sa ganewa da wanda suke dora su a kai, akwai bambanci tsakanin aiki namu na mu duka da aiki na wani ni kadai. Ni kadai in ban yi sallah ba, ni kadai in ban yi azumi ba, ni kadai in ina bokanci, ni kadai ina tsubbu, wannan ko da daular da nake ciki ta musulunci ce, makoma ta ita ce wuta. Ni kadai in bana shirka, ni kadai in bana bid'a, ni kadai in ina da tauhidi, ni kadai idan ina da imani, ko da daular da nake ciki a America ce inda George Bush yake, a Isra'ila ne na mutu, zan shiga aljanna. To tunda haka ne, menene abin da ya kamata mu baiwa muhimmanci cikin abin da yake naka na kai kadai da zai gyara aqidarka da imaninka da abin da naku na ku duka? In ina da awa ɗayan da zan yi kyauta da ita in koyar da mutane ilimi a matsayin sadaka jariya, ya kamata minti 50 ko 45 ya zanto cewa kan ɗora mutane akan kowa yadda zai fita shi kaɗai, kwata akan abin da ya shafe mu duka. Saboda abin da ya shafe kai kaɗai zaka iya yi, zan iya yi, zai iya yi, za ta iya yi, amma abin da ya shafe mu duka sai ka samu abokanan yi. Tunda Annabi Lutsu da bai samu abokanan yi ba, yadda Allah ya turo masa mala'iku. Abokanan yi ba yadda Allah ya turo masa mala'iku. Annabi Shaibu da bai samu abokanan yi ba, sai ya amfani da ƴan kabilarsa wanda ba su yarda da shi ba, amma sun yarda su ba shi kariya tunda suna kabila ɗaya da shi. Su kansu kafiran da suka kafirce masa suka ce ma nafqahu kaseeran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa wa laula rahatuka larajamnak. Ba dan kana kai dan dangi ba ne da mun jajjefe ka. Ma'ana akwai abin da dole sai na samu magoya baya, sai na samu mabiya, sai na samu an yarda da ni. To kuma adalci ne, kana da wanda kai karatu a wurinsu, kana da wanda sa'anninka ne, kana da wanda suka fi, ka ɗauka kai kaɗai ɗin nan ka fahimci gaskiya, dukkan sauran kuskure suke yi. Wani wahayi ya tabbatar maka da wannan? Dole a nan gurin a matsayina na Ja'far, akwai waɗanda suke sa'annina ne a fagen karatu, akwai wanda sun fi ni karatu, akwai wanda suke kasa da ni wajen karatu. To yan haɗa da sa'annina wajen karatu, da waɗanda suka fi ni wajen karatu, da waɗanda na fi wajen karatu, dai in ɗauka gaba ɗaya na fi su hankali, na fi su bincike, na fi su nazari, na fi su sanin ya kamata. Wannan hauka ne ko hankali? Ai ban yi wa kaina adalci bai dan haka. In ɗauka ni kaɗai na fahimci gaskiya. Shi fa wannan abin da ya ɗauka shi kaɗai ya fahimci gaskiya. A Maiduguri sun taru da dukkan malamai sun tattauna, ciki har da su Sheikh Muhammad Abba Aji, a ciki har da su Sheikh Imam Ali Gabsiya, limamin university, da sauran waɗanda ka ce sa'anninsa ne, duk sun haɗu sun tattauna. Ɗaya kenan, mun haɗu ni da shi mun tattauna, mun haɗu ni da shi da Malam Abdulwahab mun tattauna, mun haɗu ni da shi da Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo mun tattauna, ya haɗu da ɗalibai a jami'ar Madina an tattauna, mun haɗu ni da shi da waɗansu ya fi a ƙirga. A cikin haɗuwar wallahi wallahi akwai lokacin da zai ce ya yarda ya yi kuskure, amma ba zai iya zuwa ya faɗa ba. To me kenan wannan?
Kuma ni abin da na fahimta, ni dai abin da na fahimta, dole akwai wata makida da waɗansu abokanan adawar musulunci suke yi, suke amfani da ire-iren waɗannan mutane, ko sun sani ko ba su sani ba. Saboda me? Na san lokacin da ɗaya daga cikin su ya je Saudiya ya daɗe ya ki dawowa, daga Umara ya ki dawowa har sai da aka yi aikin haji. Na san lokacin da aka tattauna da shi da waɗansu jami'an gwamnati na jihar Borno kan cewa ya yadda zai rubuta ababen nan da ake cewa ya ce ba ra'ayinsa ba ne ba, ya ce ya yadda zai rubuta. Na ce kar ka rubuta kai kaɗai, ka samu wani masanin shari'a don kar ka yi kalmomin da za a ɗaure ka da su, ka faɗa masa bukatunka, shi kuma ya rubuta da yare na lauya, tunda an yadda ka ɗauki lauya. Ya nemi cikin wanda suka je aikin hajji lauya ya rubuta da a madadinsa. Yadda da lauya ɗin shi ko musulunci ne ko kafirci ne. Lauyan ya rubuta, aka gabatar da takardar. Abin da yasa nake ganin akwai wani abu a ƙasa wanda ko dai zai bayyana nan gaba ko dai ban Allah dai kawai ya fi sani. A lokacin nan ana tafakon dukkan jirgin saman da ake jin zai sauka, amma ya zo ya sauka ba a yi komai ba, wanda ke nuna kona ba ƙasa, kona ba ƙasa. Ni dai na tabbatar akwai abubuwan da in ma yanzu lokacin faɗin su bai ba, lokacin faɗin su zai nan gaba. Kakan baiwa mutum ƙofofi da dama ne ya samu ya bayar da uzuri tsakanin shi da ubangijinsa. Amma ire-iren waɗannan ababai da ake yin su a matsayin yayi, duk wanda ya karanta tarihi na guguwa irin wannan duk ta sha tasowa. Amma abin da zai faru shine fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard kazalika yadribu Allahu al-amsal. Duk kumfa da yake a matsayin kumfa, iska za ta yi gefe da shi, abin da zai amfani mutane shi zai tsaya. Ubangiji ta Allah baya ƙyale mutane cikin rudani, baya ƙyale mutane cikin rudani. Fatanmu shine da roƙonmu shine, ya Ubangiji, duk wanda yake kan gaskiya da gaske yake addinin ka yake so ya waya hidima, kuma da gaske yake wannan manufar ce a cikin zuciyarsa, kuma da gaske ne hujjar shi ta fi ta sauran, ya Ubangiji ka taimake shi kowane ne, ka taimake shi kowane ne. Duk wanda yake kan ƙarya, ya Ubangiji, so yake kawo ruɗin ƙwaƙwalwa cikin mabiya addinin musulunci, a yi amfani da shi don a cutar da mu, kuma ƙarya yake bayar da hujja, ya Ubangiji ka karya shi, ya Allah ka wargaza aniyarsa. Shikenan magana ta ƙare. Waɗanda kuma suka nemi addu'o'i, ni ma haka ina buƙatar addu'o'i a wajensu duka. Allah biya mana bukatun mana alkhairi. Da haka sai Malam Ahmad kai mana addu'a gaba ɗaya, duk bukatun mana alkhairi Allah shi biya mana.
اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك في قبضتك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك في قبضتك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا